Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu kallon mu ta hanyar kafofin labarai, ina mana barka da wannan lokaci mai albarka a cikin wannan aiki mai albarka don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, Matnur Rahbiyya. A yau muna 26 ga wata na huɗu, shekara ta 1447 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 18 ga wata na 10, shekara ta 2025, domin ci gaba da karatunmu na wannan babi, babu ta'asib. Ga mu a ƙarshen wannan babi mai albarka. Yau abin da ya rage mana manzumai ne guda biyu waɗanda za su yi mana bayani na wato nau'in ƙarshe na ta'asibi. Mun gabatar a baya cewa ta'asibi na nan kala uku: akwai ta'asibun bin nafs, akwai ta'asibun bil ghair, akwai kuma ta'asibun ma'al ghair. Wannan nau'i na ƙarshe akai za mu magana a yau insha Allah ta'ala. Malam ke cewa: wal akhawatu in taku banatu fahunna ma'ahunna mu'assibatu. Wal akhawatu in taku banatu fahunna ma'ahunna mu'assibatu. وليس في النساء طرا عصبة إلا التي منت بعتق الرقبة. وليس في النساء طرا عصبة إلا التي منت بعتق الرقبة. Yake cewa: wal akhawatu in takun banatu, wal akhawat in taku banatu, fahunna ma'ahunna mu'assibatu. Yace kaga al akhawat, ƴan uwa mata ko shaƙiƙai ko li'abbi, in taku banatu, idan suka kasance tare da yaran mata ko jikoki mata, ya ce fahunna ma'ahunna mu'assibatu, su wa'annan ƴan uwa mata shaƙiƙai ko li'abbi tare da wa'annan yaran mata ko jikoki, mu'assibatu, wato asaba ne, ma'ana asaba ma'al ghayr. Sai ya sake dawowa yake cewa: wa laysa fin nisa'i tarran asaba, babu wato asaba bin nafsi a cikin zallan mata, babu. Yace illa allati mannat bi itqir raqaba, ya ce face wadda ta yanta bawa ko baiwa, ita kawai ce wato asaba bin nafsi. Shi yasa a baya da muka zo bayanin wato asaba bin nafs, cewa muka yi dukkan su ‘ya'ya ne maza, face wato ƙwaya ɗaya ita ce mu'tiqa. A yau bayan mun karanci wa'annan manzumai guda biyu, za mu bayyana, wato za mu ba da ɗan haske ta hanyar wato misali. Yake cewa: wal akhawatu in taku banatu, ma'ana wato ‘yan uwa mata. Yanzu misali, idan na ce mutum ya rasu, mu dawo a nan, idan na ce mutum ya rasu ya bar wato ‘ya mace bint, sai ya bar ‘yar uwa shaƙiƙiya, ukhtun shaqiqa, sai in ce ita ‘ya tana da nisfi, ita wannan shaƙiƙiya tana da sauran ragowar dukiya ta'siban ma'al ghayr. Sai in ce nan biyu ɗaya, ita ma ɗin za a bata ɗaya. Duk da kasancewan ‘yar uwa shaƙiƙiya tana daga cikin magadan nisfi, amma a wannan misali bai dace a bata nisfi ba, wato asaba ce, kuma nau'i a nan asaba ma'al ghayr, saboda tana tare da ‘ya mace. Haka kazalika da za ta kasance tare da jika, mutum ya rasu sai ya bar jika, Bint ibn, sai ya bar ‘yar uwa shaqiqiya, ukhtun shaqiqa. Sai mu ce ita wato jika tana da nisifi, ita wannan tana da sauran ragowar dukiya ta'siban ma'al ghayr. Haka kazalika a nan sai mu ce mas'ala min ithnain, wahid wahid. Misali na gaba, da mutum zai bar, kaga nan ƙwaya ɗaya ce, ita wannan ma ƙwaya ɗaya. Yanzu zan kawo akasin haka. Mutum ya rasu sai ya bar wato ‘yarsa bint, sai ya bar shaƙiƙiya, sai mu ce ukhtun shaqiqa, ukhtun shaqiqa. Ita wannan tana da nisifi, su waɗannan suna da sauran ragowar dukiya ta'siban ma'al ghayr. Idan kuma suka kasance sama da haka, har ila yau abin da za a ba su kenan. Yanzu mu sake dawowa kan ita wato bint. Mutum ya rasu sai ya bar ya bint, bint, sai ya bar ukhtun shaqiqa. Su waɗannan sai a ce za a ba su sulusani, dama rabonsu kenan, kasonsu wato kaso biyu a cikin uku, sulusani. Sauran ragowar dukiya sai a baiwa ita wannan shaqiqiya ta'siban ma'al ghayr. Ina fata an gane. To a wannan misali sai mu ce mas'ala min thalatha. Sau nawa akan samu uku a cikin uku? So ɗaya. Idan aka ƙara ɗaya saboda sulusani, sai ka ce wato an samu biyu, za a ba su biyun nan, kowace daga cikinsu za ta anshi ɗaya. Sauran ragowar nawa ya kasance? Ɗaya. Sai a ba wato ita wannan shaqiqiya ta'siban ma'al ghayr. Ina fata an gane. Misali na gaba, idan muka sake dawowa yanzu misali a nan, duk misalai ne muka bayar akan wato ‘yar uwa shaqiqiya, za mu dawo akan ‘yar uwa li'abbi, domin cewa yayi wal akhawatu in taku banatu. Al akhawatu a nan mun yi bayani cewa shaqiqai ko li'abbi, mun ba da misali shaqiqai a nan, sauran li'abbi. Yanzu sai in ce mutum ya rasu ya bar bint, ya bar ya, sai ya bar ukhtun li'ab. Ita wannan za a bata nisifi, ita wannan kuma za a bata sauran ragowar dukiya ta'siban ma'al ghayr. Tana da ɗaya, waga kuma tana da sauran ragowar dukiya. Amma a nan kuskure ne babba ka ce ita wannan ita ma an bata sauran rabi. A'a, a istilahin malaman rabon gado cewa ake yi sauran ragowar dukiya, sai kama wato abin nan ka sake bayyana irin nau'in sauran ragowar dukiya da aka bata ta'siban ma'al ghayr. In sake dawowa, bint ibn ibn tare da ukhtun li'ab, sai in ce ita wannan misalin ya je sama. Bint ibn ibn tare da ukhtun min al'ab, ita wannan za a bata nisifi, ita wannan kuma za a bata sauran ragowar dukiya ta'siban ma'al ghayr. Al-mas'ala min ithnain, ita wannan za a bata ɗaya, sauran ragowar dukiya kuma sai a baiwa ita wannan. Misali na gaba, mutum ya rasu ya bar bint ibn, Binti ibn da kuma binti ibn da ukhtun li'ab, ukhtun li'ab. A wannan misali sai in ce su waɗannan za a ba su sulusani, su waɗannan za a ba su sauran ragowar dukiya ta'siban ma'al ghayr. Sai mu zana uku a nan ka asalin mas'ala. Sau nawa akan samu uku a cikin uku? So ɗaya. Idan aka ƙara ɗaya ya tashi biyu. Ita wannan tana da ɗaya, wannan na da ɗaya. Uku a cire biyu sai saura nawa? Ɗaya. Wannan ɗaya sai a raba ma waɗannan. Ina fata an gane. Wannan kuma wato zai shigar da mu a babin tashihi, saboda an samu inkisari, ɗaya baya kasuwa akan mutane biyu, sai wato an kabbara, an girmama wato lambobin, sa'annan a samu kasuwar wannan lamba ɗaya akan wa'annan wato ‘yan uwa mata li'abbi guda biyu. Wannan shine abin da ake cewa inkisar. A duk lokacin da aka samu inkisari, ana bukatan tashihi. Ina fata an gane. To wannan shine abin da yake nufi da wal akhawatu in taku banatu fahunna ma'ahunna mu'assibatu. Yanzu ya ce walaysa fin nisa'i tarran, ko kace tarran, ko kace turran da yi wa ra'un shadda. Walaysa fin nisa'i tarran asaba illa allati mannat bi itqi raqaba. Babu a cikin mata zalla asaba bin nafs. Bayanin da muka yi a baya, za mu share wannan. Bayanin da muka yi a baya na wato kason ta'asibi, muka ce kamin nan sai mu ce rabon gado na nan kashi biyu. Nan sai mu ce fardun, nan kuma sai mu ce ta'asib. Fardun wa ta'asib. Shi ta'asibi na nan kashi uku. Shi farali kuma abu ne da yake kamar haka: nisifi, rubu'i, sumuni, sulusani, har zuwa ƙasa. Shi wannan kuma wato ta'asibi akwai bin nafsi, akwai bil ghairi, akwai ma'al ghairi, akwai ma'al ghairi. To shine bayanin da yake yi wato a nan wuri, ya ce walaysa fin nisa'i tarran asaba. Yana bayani akan wato asaba bin nafs, ya ce babu mata wato zallar mace da ake baiwa ta'asibi ta hanyar wannan nau'i na wato ta'asibi bin nafsi. Sai ya ce illal lati mannat bi itqir raqaba, face wadda ta yanta bawa ko baiwa. Saboda a nan mun yi bayani a baya cewa mutane ne kamar haka, wato abin nan ɗa, wato ɗa, ɗan ɗa, uba, uban uba, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li abbi, wato ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa li abbi, sai baffa shaƙiƙi, sai baffa li abbi, ɗan baffa shaƙiƙi, ɗan baffa li abbi, sai wato mu'tiqi da mu'tiqa. Wato mun fidda ɗan uwa li ummi, mun fidda wato mijin aure, sai muka kawo wato abin nan mu'tiqa, saboda wato a cikin maza magada muka fidda waɗannan, sai muka shigo da mu'tiqa. To bayanin ta yake yi a nan, sai ya ce Illa allati mannat bi itqi raqaba, illa allati mannat bi itqi raqaba, face wadda ta yanta bawa ko baiwa. To ita kawai ce daga cikin al'asaba bin nafsi, ita kawai ce a cikin asaba bin nafsi. In ba haka ba dukkan su wato maza ne, nan kuma wato maza ne da mata, nan maza ne da mata. Kamar misali wato ɗa da ‘ya, ɗan ɗa da ‘yar ɗa, sa'annan wato ɗan uwa shaƙiƙi da ‘yar uwa shaƙiƙiya, sai ɗan uwa li abbi, sai ‘yar uwa li abbi, wato asaba kenan bil ghair. Kaga biyu biyu, ɗa da ‘ya biyu, ka gane? Sa'annan ɗan ɗa da ‘yar ɗa, su kuma biyu, mace da namiji. Sa'annan ɗan uwa shaƙiƙi da ‘yar uwa shaƙiƙi, su ma asaba ne bi wato abin nan bil ghairi. Sa'annan ‘yar uwa li abbi da kuma ɗan uwa li abbi, su ma ɗin asaba ne wato bil ghairi, wato biyu biyu, mace da namiji. Idan na ce biyu biyu, ba wai dole ba ne kawai su kasance biyu, suna iya kasancewa da yawa. Yanzu misali idan na ce biyu, ina nufi nau'i biyu, jinsin, wato jinsin mace da jinsin wato namiji. Yanzu misali idan na ce biyu, ba dole ba su kasance ƙwaya biyu. Yanzu misali ana iya kawo, in ce ya rasu ya bar ya mace bint da ɗa da kuma ɗa da kuma ɗa. Kaga nan an samu jinsi biyu, mace da maza. To har ila yau wato asaba ne bil ghairi, saboda an samu maza da mace, ko a samu maza da mata, ko ɗa namiji ɗaya mace ɗaya, ko ‘ya mace ƙwaya ɗaya da adadin yaren maza, ko kuwa adadin yaren mata. Yanzu misali in ce bint da kuma bint da kuma bint da ibn, har ila yau asaba ne bil ghairi. Ina fata an gane, asaba ne bil ghairi, jinsin maza da jinsin mata, ko ƙwaya ɗaya ɗaya, ko ɗaya da adadi, ko kuma wato abin nan biyu da adadi. Idan muka tashi akan asaba bil ghairi, sai kuma asaba ma al ghair, wanda wato karatunmu akai ya taƙaito a yau. Su kuma wannan wato mata ne zalla, amma wato a bisa ga daraja iri daban-daban. Wato akwai tabaka na bunuwa mata, sai ka ce bint ko binti ibn ko bint ibn ibn ko bint ibn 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 ko bint ibn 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 ibn, wato ‘ya ko ‘yar ɗa ko ‘yar ɗan ɗa ko ‘yar ɗan ɗan ɗa ko ‘yar ɗan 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 ɗa, dawa da wato abin nan akhawat, ‘yan uwa mata ko shaƙiƙai ko wato abin nan li'abbi. Kamar yadda na buga misali, ga ‘ya nan da shaƙiƙiya, ita wannan ta anshi farali, ita wannan ta anshi wato sauran ragowar dukiya ta'asiban ma alghayr. Ga kuma nan ga ‘yar ɗa ta anshi nisifi faralinta, ita wannan ta anshi sauran ragowar dukiya shaƙiƙiya ta'asiban ma alghayr. Ga kuma ‘ya nan ta anshi nisifi faralinta, su waɗannan ‘yan uwa shaƙiƙai mata guda biyu an ba su sauran ragowar dukiya ta'asiban ma alghayr, tare da kasancewansu magada ne na wato sulusani idan suka kasance adadi kamar haka. Kuma a nan ita ma magajiyar wato abin da nisifi ne idan ta kasance wato ita kaɗai. Ma'ana daga cikin sharuɗan gadar nisifi a gare ta ya kasance ita wannan ba ta nan. Nan kuma daga cikin sharuɗan gadar nisifi ya kasance babu ita wannan. Daga cikin sharuɗan gadar sulusani ya kasance ita wannan ba ta nan. Tunda tana nan ta tashi daga cin wato abin nan kaso na farali zuwa kaso na ta'asibi ma alghayr, tunda tana tare da wato ‘ya mace. Ina fata an gane, tana tare da ‘ya mace, wato tare da wa'annan shaƙiƙai ko tare da wato abin nan ‘yan uwa mata li'abbi waɗanda muka kawo misali su a nan ɗazu muka share. To da haka muka zo ƙarshen wato wannan babi mai albarka, babu ta'asib. A ƙarshen wannan babi malamai, Allah saka musu da alkhairi, sukan kawo wata fa'ida muhimmiya ga ta a nan wuri, wanda wato hankali ke aiki a nan. Za mu yi bayanin ita wannan fa'ida domin rufe wannan shafi na ko wannan babi na ta'asibi.
Suke cewa: قاضي المسلمين انظر لحالي، قاضي المسلمين انظر لحالي، وافتني بالصحيح واسمع مقالي، مات زوجي وهمني فقد مالي، كيف حال النساء بعد الرجال؟ صير الله في حشاي جنينا لا حرام بل هو بوطء حلال، فعلي النصف إن أتيت بأنثى، ولي الثمن إن يك من رجال، ولي الكل إن أتيت بميت، هذه قصتي ففسر سؤالي. Take cewa, wato mace ce take bayanin halin da ta samu kanta a ciki. Kaga a nan, shi yasa yana da kyau mutum idan ya tashi neman ilimi ya sanya littafi ga malami da zai masa bayani, saboda kada ya zo akwai wasu wato ilmomin na nan za ka same su a rubuce, in ba an fassara maka su ba ko a rubuce ko ka ɗauka daga bakin malami, sai ka ga wato ka ruɗe. Yanzu misali a nan cewa yake yi, قاضي المسلمين انظر لحالي. Ta ce, mace ke magana, take ce, ya kai alƙalin musulmi, انظر لحالي, ka kalli halin da nake ciki, halin da na samu kaina a ciki. Ta ce, وافتني بالصحيح واسمع مقالي, ka saurari magana ta, in ya so ka bani fatawa, sahihin fatawa. Ta ce ga halin da na samu kaina a ciki, مات زوجي وهم فقد مالي, ko وهمني فقد مالي. Ta ce mijina ya zan babu, kuma na samu kaina a cikin damuwa na wato rashin mijina. كيف حال النساء بعد الرجال؟ Yaya halin mata yake kasancewa bayan mutuwar mazajensu? Take cewa صير الله, yanzu take ba da halin nata. Wannan wata 'yar muƙaddima ce, ma'ana tun daga nan, tun daga abin da ya shafi nan wuri, tun daga abin da ya shafi nan wuri, wato wata 'yar muƙaddima take bayarwa, wata 'yar muƙaddima take bayarwa. A yanzu take cewa صير الله في حشاي جنينا, Allahu sarki jalla sha'anu ya samar da jinjiri a ciki da لا حرام, ba ta hanyar haramu ba, بل هو بوطء حلال, wa innama ta hanyar halali. فلي النصف إن أتيت بأنثى, ta ce zan gadi rabin dukiya idan na zo, wato idan na haifi 'ya mace. Kaga wannan in ba fassara maka aka yi ba, ba yadda za a yi ka fahimci, saboda bai da ma'ana. Yanzu misali ta ce فلي النصف إن أتيت بأنثى, zan gadi nisifi idan na haifi wato 'ya mace. Yanzu kenan idan ta haifi 'ya mace, sai mu ce shi mijin nata ya rasu ya bar matarsa zauja, ya bar 'ya mace bint. Ya rasu ya bar mata, matar aurensa, ya bar kuma 'yarsa. Ita ke cewa فلي النصف, zan gadi nisifi, إن أتيت بأنثى, idan na haifi 'ya mace. Ya za ita gadi nisifi a nan? Yanzu kuskure ne babba a ce ga 'ya mace, asali ma ita matar aure ba, wato ba ta daga cikin magadan nisfi. Magadan nisfi mutane ne guda biyar: mijin aure da 'ya da 'yar ɗa da wato shaƙiƙiya da 'yar uwa li abi. Su ne waɗannan mutane guda biyar masu gadan nisifi. To ya za a ita ce a nan فلي النصف إن أتيت بأنثى, zan gadi nisifi idan Allah ya sa na haifi 'ya mace? A nan wato rabo, sahihin rabo, sai mu ce tana da sumuni a nan wuri, za a bata sumuni, wato ita 'yar za a bata nisifi, in ya so a ƙara mata sauran ragowar wato abin dukiya ta hanyar raddi. Saboda idan aka yi wannan akwai abin da zai saura, gashi nan dai kamar haka. Idan muka yi wannan akwai abin da zai saura, gashi kamar haka. Yanzu misali, ba gashi nan ba. Idan muka zo nan misali sai mu ce ita wannan za a bata, an bata wato abin nan, a ce mas'ala ce min samaniya, sai mu ce sau nawa akan samu takwas a cikin takwas sau ɗaya? Ita wannan sau nawa akan samu biyu a cikin takwas? Sau huɗu.
Ba gashi ba, ya za a ce an bata rabin dukiya? Yanzu huɗu a ƙara ɗaya tashi nawa? Biyar. Idan suka tashi biyar, takwas a cire biyar, shi sauran nawa? Uku. Sauran uku sai a ba wato ita ya ta hanyar raddi da muka yi bayani wato a baya. Sai a bata sauran ukun ta hanyar raddi, ma'ana a ƙara mata sauran ukun ta hanyar raddi. To ta kaka za ta ce faliyan nisfu in ataitu bi unsa? To kaga idan mutum ya karanci zallan wannan saboda larabci da yake ji bai fahimci ba, zai fassara kuskure. Shine malamai suka ce abin nufi, ita wannan mata tana da kissa, kissar nata wato bata koro mana da farkon ba. Wato mace ce da take rayuwa sai ta samu wani bawa ta saya, ta ‘yanta shi fi sabilillahi. Da ta ‘yanta shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa alwala'u liman a'taq, alwala'u liman a'taq. Dukkan wanda ya ‘yanta bawa ko baiwa, wala'in wannan bawa na wato na a hannunsa. Me ake nufi da wala'i? Wala'i mun yi bayani sa a baya, shine wato alaka da ke tsakanin wato wanda ya ‘yanta bawa da kuma shi bawan. Alaka ce da ke baiwa shi wanda ya bashi ‘yanci damar gadansa idan ya zan babu, bayi da kowa. Yanzu misali, idan na ce ga Abubakar a nan, Abubakar Siddiq, sai in ce ga Bilal. Bilal, a tarihance Bilal ya samu kansa a ƙarƙashin igiyar bauta. Abubakar ya zo ya sayi Bilal, sai ya ‘yanta shi fi sabilillahi. Da ya ‘yanta shi, misali, kaddara Bilal ya wato ya yi aiki, ya samu dukiya ya tara, amma baya da uba, baya da uwa, wato baya da ‘yan uwa, baya da wato abin da ɗa, baya da ‘ya, baya da kowa, amma ga dukiya ya tara. Idan Allah ya masa rasuwa, duk abin da ya tara za a baiwa Bilali, za a baiwa Abubakar ne, saboda shi ya ‘yanta shi, saboda igiyar wala'i da ke tsakanin shi da shi Bilal. Wannan shine wato abin nan ma'anan wala'i, shine kuma wato abin nan maganar shi take yi a nan wuri. Ma'ana wato igiyar wala'i da ke tsakanin shi da Bilal zai sa ya gadi Bilali wato a bayan rasuwan shi, tun da baya da kowa. Ina fata an gane. To a nan misali, ita wannan mata ko da ta samu wannan bawa da ta wato ta sai shi ta ‘yanta shi fi sabilillahi, bayan ta ‘yanta shi sai gininsa na gangan jiki ya burge ta, ma'ana ta so shi, sai wato abin nan ta ba shi dama ya aure ta su yi rayuwa. Da ya aure ta, abin nan suka abin nan ta samu juna biyu. Bayan aure ta ta samu juna biyu, sai Allah ya kaddari mutuwarsa. Ta ji zafin mutuwarsa, shine yasa take wannan bayani. Ta ce, ya kai alƙalin musulmi, unzur li hali, kalli halin da nake ciki, waftini bis sahihi wasma maqali, ka saurari abin da nake faɗa, waftini bis sahihi, kai min sahihin fatawa. Take cewa mata zauji, shi wannan miji nawa da na yanta na kuma aure shi, ya zan babu, wa hammani faqdi bali, kuma na samu kaina a cikin damuwa na rasuwar mijina. Kaifa halin nisa'i ba'da rijali, ya halin mata yake kasancewa a bayan mutuwar mazajensu? Shine take cewa sayyara Allahu fi hashaya janinan, Ubangiji ya halicci ko ya samar da jinjiri a cikin mahaifana. Ta ce la harama, ba ta hanyar haramu ba, saboda shi bawan nawa ya aure ni, saboda shi bawan nawa ya aure ni. Bal huwa bi wat'i halali, ta hanyar halali na samu wannan jinjiri a cikina a mahaifa. Sai ta ce fa alayya ko faliya, faliyan nisfu in ataitu bi unsa, idan Allah ya sa na haifi ya mace, kamar yadda na kawo a nan, ga ta a nan ai tana magana, muƙaddara sunanta Hindu, sunanta Hindu ala sabilil misal. Ita matar kenan ta ce ina da rabin dukiya idan na haifi ya mace. Shine malamai ke cewa ma'anar wannan wato sunanta zai bayyana a cikin mas'alar su biyu. Wato a nan ga ta nan Wato tana matan aure Hindu, sai mu sake kawo sunanta a nan, mu ce wato abin nan mu'tiqa, mu'tiqa mai suna Hindu har ila yau. Ita ne a nan, ita ce kuma a nan, ita ce a nan sama, ita ce kuma a nan. A nan an ba ta sumuni ta hanyar farali, ‘yar aka ba ta wato nisifi saboda wato abin nan ya ce ita, wato ita matar kuma za ta sake gadar mijin ta hanyar ta'asibi saboda mu'tika ce ita, ita ta saye shi, wato ta yanta shi fi sabilillahi, shi a bata sauran ragowar dukiya ta'asiban bin nafsi. Ta samu, wato ta samu gado sau biyu kenan, ta hanyar farali saboda kasancewanta matan aure, ta samu kuma wato abin nan sauran ragowar dukiya ta'asiban bin nafsi saboda kasancewanta mu'tika. Yanzu wannan guda uku ba ya za a baiwa ba, sai a kawo shi a nan wato a bata. To yanzu bayanin ta zai fito fili. A yanzu bayanin ta zai fito fili cewa ta yi faliyar nisfu in ataitu bi unsa, za a bani nisfi idan na haifi ya mace. To gashi an bata ɗaya a nan, aka kuma bata sauran ragowar ɗaya. Idan aka ƙara uku sun tashi nawa? Sun tashi fudu. Ita ya da ta anshi nisifi nawa aka bata? Hudu. Kenan ya ta samu huɗu, ita ma ta samu huɗu. Shine ma'anar an bata rabin dukiya idan ta haifi wato ya mace. Ta ce waliyar sumunu in yaku min rijali, waliyar nisf, waliyar sumunu in yaku min rijali. Ta ce idan ta haifi ɗa namiji za a bata wato sumuni, za a bata sumuni. Kuma wannan zance gaskiya ta faɗa. Sai mu ce ya rasu ya bar matar aure, ya bar ɗa, ya bar mu'tiqa. Matar auren har ila yau ita ce mu'tiqa, ita wannan ita ce mu'tiqa. Amma saboda samuwar ɗa namiji ba za ta samu komai ba, a nan sai a bata sumuni. Ɗa namiji shi a bashi sauran ragowar dukiya. A nan ita mu'tiqan za ta tashi da tutar babu. Shi ne bayanin da take yi, waliyar sumunu in yaku min rijali. Ina fata an gane. Sai ta ce waliyal kullu in ataitu bi mayyitin. Ta ce jinjirin da ke ciki na, idan Allah bai kaddara masa rayuwa ba, na haife shi babu rai, na haife shi ba tare da rai ba, babu rayuwa tattare da shi, ta ce abin nan zan gadi dukkan dukiya. Yanzu misali ta zo abin nan haifuwa, shi ta haifi wato matacce, ko kuwa ɗan ya rasu a cikinta, ya mutu a cikin wato abin nan kamun ta haife shi, ta haife shi babu rai. Yanzu sai mu ce mijin nata ya mutu, zauja, ya barta ita kaɗai, babu kowa. Yanzu me za a ce? Sai a ce take cewa waliyal kullu in ataitu bi mayyitin. Ba wai dukkan dukiyar za a ɗauki a bata ba, a'a, saboda a baya mun bayani cewa wato abin nan matar aure tana da faralinta na musamman, farali iri biyu, tana da rubu'i, tana da kuma sumuni. A nan za a bata rubu'i saboda babu kowa. Idan aka bata rubu'i, har ila yau kada mu manta da cewa wato ita ce mu'tiqa namijin nata, mu'tiqa ita ce mu'tiqa namijin nata. Za a bata rubu'i a nan, sai kuma a bata sauran ragowar dukiya ta asiban bin nafsi. Yanzu ana sai mu ce tana da ƙwaya ɗaya, an bata ƙwaya ɗaya nan, huɗu a cire ɗaya shi sauran nawa? Uku. An bata ɗaya a kasancewanta matar aure, sauran ragowar dukiyar ƙwaya uku sai kuma aka sake bata saboda kasancewanta mu'tiqa. Shine abin da wato malam ke ce mana a nan, illallati mannat bi itqir raqaba, face wadda wato ta yanta bawa ko baiwa, ita ake baiwa wato sauran ragowar dukiya ko dukkan dukiya ta hanyar ta'asibi bin nafsi. Ina fata an gane, shine ma'anar waliyal kullu in ataitu bi mayyitin hadhihi qissati fa fassir su'ali. Tace wannan shine qissata, fa fassir su'ali, saboda haka kai mini fassaran tambayar da na yi maka ya kai alƙali. Kuma a wannan wato akwai surori har ila yau akan wannan za mu iya ƙarawa. Yanzu misali da za ta haifi wato yaran mata biyu tagwaye, sai mu ce mijin nata ya rasu ya bar zauja, ya bar bint, ya bar bint.
Ko ba haka ba ne? Sai mu ce ya bar mu'tiqa. Ita wannan za ta anshi sumuni, su waɗannan za su anshi sulusani. Ita wannan mu'tika, ma'ana ita matar auren da take mu'tika, za a ba ta sauran raguwar dukiya ta'asiban bin nafsi. Sai mu ce almas'ala min 24. So nawa akan samu, wato so nawa akan samu takwas a cikin 24? So uku. Sai a ce an ba ta kaso uku saboda kasancewanta matan aure. Sau nawa akan samu uku a cikin 24? So takwas. Gida biyu ya tashi nawa? 16. She ita wannan a bata takwas, wannan kuma sai a bata takwas. Takwas gida biyu 16, aka ƙara uku sun tashi nawa? 19. She saura nawa? She saura biyar. Biyar sai a baiwa ita matar har ila yau, wato sauran raguwar dukiya ta'asiban bin nafsi. Kaga an ba ta uku ta hanyar farali saboda kasancewarta matan aure, aka ba ta sauran ragowar dukiya ta hanyar ta'asibi bin nafsi saboda ita ce mu'tiqa, ita ce wadda ta yanta wato mijin nata. Ina fata an gane. Sun zo daidai ko? Eh, madalla. To ka gani, abin da ita wannan, wato abin da ya ta samu takwas, matan auren ma takwas ta samu, saboda ta samu uku a nan, ta samu kuma biyar a nan saboda kasancewanta mu'tiqa. Ma'ana ta samu takwas, ya ta farko ta samu takwas, ya ta biyu kuma ta samu takwas. Madalla. Wannan shine wato takaitaccen bayani da muka so mu yi a yau insha Allah. Muna fatan wato abin da muka karanci daidai Allah ya karɓa mana, sanya mana a mizani, inda muka yi kuskure kuma Allah gafarce mu. Sai kuma karatu na gaba insha Allah. Duka duka da haka muka zo ƙarshen babin ta'asibi kamar yadda muka gabatar, wato sai kuma sabon babi da za mu karanci abin nan sabon karatu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.